Kuma na son ce ya mutumin ka, ciyaman ɗinka na zango. Na ga ka zo ka na ga abu yana ta yawo.
So a wannan gaban zan kasan shi sa Rayan, musulunci ya zo mana da komai.
To.
Musulunci babu abin da ya bari. Shi yasa aka ce idan ka ji a magana, ka yi bincike kafin ka aiwatar. So gaskiya na yi babban kuskure da na zo ne magana akan mai girma chairman idan zango, Injiniya Joseph Bege Gaya. Na ji magana ba tare da na yi bincike ba. A matsayina na dan adam, dan adam ne ni, ajizi ne. Kuma dan adam yana iya yin kuskure a kodayaushe. So na yi kuskure, na faɗa abubuwa da yawa da ba tare da na ji ne an gaya mun.
An gaya maka ne akan shi?
So A kan shi. Ba tare da na yi bincike ba. Ya kamata idan na yi bincike, amma ban faɗaɗa bincike yadda ya kamata. Shi ka ji abu, ya kamata ka faɗaɗa bincike. Wallahi a binciken da na faɗaɗa bayan na yi program, ka na ce maka zambi. Na ce zambi, na bi.
In ba a so faɗan ta ci gaba ka ce.
Yawwa, Eh, na ce zambi. Na ce na bi, na ƙara bi, na faɗaɗa bincike. Wallahi na samu abubuwa da yawa. Akwai abubuwan alkhairai da yake yi a Zangon Kataf, wallahi wanda ma ba a fitowa a faɗa. Kaga illar rashin faɗa da ba a yi shi ya haifar da wannan abu.
Ba Ne mu masu watsa mu watsa ba.
So abin da na kawo kenan, na ce ya kamata a dinga bayyana wannan ayyukan alkhairi da kake ne mai girma gwamna. Wallahi kaf ciyamomin jihar Kaduna, mara mu cire maka wula ba kamar kaf ciyamomi ta 3 local government.
Ko da ke ɗan zango ne.
Ina so in gaya maka, wallahi a dai ciyamomi babu wanda a binciken da na yi, wallahi babu wanda ya kafa.
Kawai dai an daidaita, Alhaji.
A'a, mara barka ji. Ai na ce maka ni duk abin da zan yi, ina yin alkai, ina yin bincike. Kuma ina kyautata maka mutum zato. Wal Allah abu mai kai mai kyau ko mara kyau, in ka yi mai kyau wanda ya kamata, ni gwamna nake yi. Shi ciya mai girma ciya na zango ya sani ni gwamna ne nake, yaron gwamna ne ni. Kuma a jikin gwamna ya gani, kuma ya sani ina na fito maganar gwamna mai girma gwamna Malam Uba Sani, ina zani magana mai girma gwamna Malam Uba Sani. To wajibi ne idan na ji ayyukan alkhairi, ai kamar inda na faɗa, ai na zo na ce akwai matsala ko na ce za mu je a yi bincike, mu ji ra'ayoyin jama'a. To na je na yi bincike, na ga abubuwan da ya yi a wasu shawomin da yawa a jihar Kaduna ba sa ma yin abin da yake yi. Wasu abubuwan ba a fitowa a faɗa, wanda ni na ɗaura na ce me sai ne yasa wannan ayyukan alkhairi da kake a zango, mai girma chairman, ba a fitowa a bayyana ma mutane duniya su gani, amma kuma ayyukan ɗan laifi ne kaɗan ake so a mai da shi babban abu, wanda wasu ba su samu abin da ya kamata ba, suna so su yi amfani da wannan daman a ce an ɓata abin da kake na alkhairi. Wanda ni ko ban yi bincike akan abin da na ji ba, ban faɗa da bincike akai ba, na zo na yi magana akai, wanda wannan abin shi ɓata min rai. Ka san ni duk abin da zai taɓa min mai girma gwamna ba na son shi.
Haka ne.
Wallahi wajibi ne iya ba masa. Mai girma chairman, a wannan gaban zan ƙara baka haƙuri, kai haƙuri. Da yanzu na fara bincike, na gano kai chairman ne da ya kamata in ana ba da award, wallahi ya kamata a baka award na gwarzon shekara.
Allah ya zamu.
Kai masoyi mai girma gwamna, kana da cikin jagorori a jihar Kaduna, chairmomi wanda idan mun da muke kyautata musu zato, in ana yi falle uku, kai ba in Allah da falle uku za ka yi.
Ba ma ɗaya ba.
Ba falle ɗaya ba. In ana falle uku, chairman, mai girma chairman ɗin zango, falle uku za ka yi, saboda mai girma chairman, wallahi na gano kai masoyi mai girma gwamna ne.
To Allah ya zamu da.
Kuma magana na janye. Magana na Rayyan na janye. Wani zai ce na amai na lashe. To ai na gaya maka.
Yau Magana ta dariya.
Ai da ma na gaya maka, na ce maka idan na kuskure, ka mutu a program, na ce in na kuskure a maganganuna, zan yi amai ilashi.
Amma baka yi kuskure.
In bai kuskure ba, ba na taɓa lashe abin.
Haka ne.
Amma wannan na yi amin na lashe, saboda shi kuskure ai duk wanda bai ɗaukan gyara, An samu matsala.
A ya samu matsala. Allah.
To a wannan gaban na ɗauki gyara mara yan mai girma ciyaman ɗin zango, ina baka haƙuri. Na yi bincike, na faɗa bincike, na gano kai jarumi ne, haziki ne, abokin tafiya ne kai. Kuma za mu tafi da kai, kuma muna tare da kai 100%. Duk wanda ya taɓo min kai, kowane ne a Zangon Kataf, wala ba barin shi zan yi ba.
To sai ba mu auni damar su auna su haska wa mutane.
Yawwa, karka da mara yan, ai yanzu auno wanda za mu yi, yanzu auna ayyukan shi za mu dinga yi, muna aunawa, muna tantancewa, ana gaya wa mai girma gwamna ga irin ayyukan da mai girma chairman ɗin zango yake yi. Kuma duk abin nan da yake yi, yana yi ne dan kai.
Da Allah.
Kuma wannan matashi da aka sa, wallahi abin alfahari ne.
Da Allah ya zamu.
Eh, kuma ma'auni akwai jinjina na musamman da nake so kuma mai girma chairman ɗina da ya fita zakka, Injiniya Joseph Bege Gaya.
Za mu je mu gani, za mu.
Matashi sarkin aiki. Ka san wani abu har ATM ma suka sa mishi ba zango.
ATM.
Ni ba ma san da sunan ba sai da fara bincike, ai sunan shi ATM.
To a sa a zare.
A sa a zare shi kullum cikin kyauta yake.
Da Allah ya zamu.
To wata ka san shi sa aka ce bincike, duk abin da kai bincike. Mai girma gwamna, mai girma chairman, wallahi na abun da ya kamata, kuma muna jinjina masa.
Kuma duk wanda na yi magana akan mai girma ciyaman na zango bai ji daɗi ba, ina ba shi haƙuri, ya haƙuri.
Shikenan.
Ka san abu ne na siyasa, kuma ni na idan mai girma gwamna ne, wallahi kowane ne in bai yi yanda ya dace ba akan amana da mai girma gwamna ya baku, wallahi zai magana akan shi, dan ban tsoron kowa a jihar Kaduna, kowane ne. Mara ban cire maka wula ba, amma ni gwamna nake yi.
Allah ya samu dace.
Ni ba yaron wani ba, yaron gwamna ne ni. Ka san ni duk inda ka gani, ko da ka bacci ka tashi ka ce waye nake yi, zan ce ka gwamna nake yi. Ni yaron mai girma gwamna ne, Balaraban gwamna. Sai sa muna jinjina ma mai girma kwamishina Sadiq Muhammad Lagos. Balaraban kwamishina.
Allah ya samu.
Sarkin yaƙi mai girma gwamna. Shi ma Allah ya ƙara masa lafiya.
To, madalla.
Ubangiji Allah ya kare mun Sadiq Muhammad Lagos nawa.
To madalla.
Allah ya tsare shi. Ka san Sadiq jarumi ne. Super kwamishina kenan.
To, madalla.
Ka san duk abin da zaka ma Sadiq, ka san in ba issue na mai girma gwamna bane, shi ba za ku zama lafiya da shi ba.
Da Allah ya
Sai sa ga Sadiq dole ya bakin jini. Ka san shi ma kamar ni ne. Shi ina ka fito gwamna, ina zaka gwamna. Shi yasa ga namu ta zo ɗaya. Shi yasa na kasance ina ƙarƙashin shi, saboda ni duk abin da zaka so mai girma gwamna, ina wurin. In dai na ga duk maganar ka akan mai girma gwamna Malam Uba Sani, ina wurin. Ka san dole ba zai taɓa mai girma gwamna. Ka san mun kaga mun bar mai girma gwamna, sai mun Allah ya kai mu 2027 ya tsare mulki second tenure. In muna da tsawon rai, in ya gama mulkin, mai tallan shi kuma shugaban ƙasa.
Alhaji, sai sai mu sake gamewa.
Mara
Masha Allah.
A huta lafiya.
Sunana Rayyan Musa Lere, nake cewa mu zama lafiya.